Kan arziki ta guje ni, matata ta guje ni.
Alhamdulillah, kwantar da hankalinku tunda an fara samun canjin yanayin jikin nata. Kar ku damu, kwantar da hankalinku. Sun ko?
Mun gode, doctor. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan Umma da Abba. Allah ya gafarta musu.
Na shiga uku. Ummi, na rasa uwa da uba. Na rasa mahaifiyata. Sannan na rasa mahaifina. Na shiga uku, ban da sauran wani gata a duniya.
Ke kike da gata, tunda kina da Allah da manzonsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya Ahmad ya faɗa miki. Dan girman Allah ki daina kukan nan. A halin da ake ciki yanzu babu abin da Umma da Abba suke buƙata a gare ki illa addu'a. Dan Allah ki yi haƙuri. Mu dai fatan mu Allah Ubangiji ya baki lafiya.
Na rasa gata a duniya.
Yanzu tafiya za ki ki bani.
Gaskiya na tausaya ma yarinyar nan. Don rashin uwa da uba lokaci ɗaya ba ƙaramin tashin hankali ba ne.
Abin tausayi ce sosai, don ni ma na tausaya mata matuƙa.
Sai a yi ƙoƙari a yi maganan auren ku ba don komai ba, don ta ji sanyi a zuciyarta.
Ni ma haka na gani gaskiya ma. So, kin gani Fatima ke kira na, kuma yanzu ya kamata a ce tana cikin jirgi.
Ya ɗaga mana.
Hello?
Ni tun da kuka dawo kun yi wanka gashi an ci abinci an gama kuma ba kaman bayanin komai ba.
Mami, maganar gaskiya tafiyan nan babu ita.
Gaba ɗaya abu kamar wasa, yau biki saura sati ɗaya.
Ai haka Allah yake lamuransa. Kaga dai wasa wasa sai kaga kamar wasa amma abu ya zama gaskiya. Ni na kusa fita daga cikin layin ku na gwagware.
Ni dai Allah ya nuna mana nan rana mu ci mu sha mu gyagije.
A ai ranan kai ne babba abokin ango, maganar ci kuma ai bai taso ba.
A'a, ai cire packaging din abokin angon zan yi in gyagije sosai in ci food.
To Allah da ya shirya.
Sai dai Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sake a gidan aljanna. Saboda tun bayan rasuwan iyayena, irin riƙon da kuka mun, ku riƙe ni da amana, Allah ya saka da alkhairi.
Haba Fati. Kar ki manta ke fa matar ɗana ne wanda na haife shi shi ɗaya tilo. Ai komai na miki ban faɗi ba. Kar ki ƙara irin wannan magana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mom. Ke kaɗai ne a falon? Allah ya yi. Ya ayyuka.
Ya kalau.
Ki ce ke kaɗai ne a falon, ana ce bari in leko dai kafin.
Ai muna zaune da ni da ƴata muna hira. Sai amai ya yunƙuro mata.
Amai kuma?
Eh.
To ai asibiti ya kamata a ce an kai ta ba a zauna haka ta ɗaki ba.
Ai aman alheri ne.
Asibiti dai kamata a kai ta mun. Bari in je. Ikon Ubangiji sai Allah ya ba Fatima haihuwa ta kuma samu ɗa namiji. Sai na samu shi sunan mahaifina wato Abubakar.
Amma sai muna mai alkunya muna kiransa da Amir.
Allah Ubangiji ya raye cikin addinin Musulunci.
Amin. Amin. Ina bayan ku, ina jin ku. Da ni aka fara, da ni za a ƙarasa. Insha Allah. Mu je zuwa Ahmad ɗan uwa.
Kai dai kana son labari.
Kwarai kuwa.
A bayan Amir ya ɗan yi wayo, sai Allah ya jarabci mahaifiyata da wani rashin lafiya mai tsanani na gaske. Haka kuma Allah ya sake jarabtar mu da karyar arziki. A taƙaice sai da na sai da gida, mota, duk wani abu da muka mallaka. Daga bisani
Haba mijina. Tun ɗazu kana tsaye kana sai zirga-zirga kake, ka kasa zaune ka kasa tsaye.
Za mu koma can da zama.
Subhanallah, mami, mami, sannu, sannu.
Me yasa mita?
An kawai zai sa tana yi.
Tun yaushe ta fara?
Sai ɗazu ta fara aman nan ne.
To Amir ba?
A yana su amma wajen su da zai ɗaukar sa.
Bari in je in samu mota a kai ta asibiti.
To shi ke. Sannu, sannu, sannu.
Gaskiya Doctor, mahaifiyata tana shan wahalar rai. Har yanzu na kasa baka faɗa min me yake damunta ba kuma menene mafita.
I'm very sorry, Ahmad. Ba abin da ba za mu iya yi ba anan. We can do everything possible mu ceci ran mahaifiyarka. But matsalar ɗaya ce, ba mu da gado yanzu. Kuma abin da muka fuskanta daga bincikenmu, kamar yadda ka gani, mahaifiyarka tana ɗauke da kansar jini, ma'ana blood cancer.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Biye ma, wannan ba wani abu bane in har za mu samu abin da muke buƙata.
Me kuke buƙata, doctor?
A yanzu dai ba mu da gado a asibiti, amma za mu iya yin komai don mu ceci ranta. Abin da kawai muke buƙata kuɗi ne, ₦500,000. ₦500,000.
Haba Ahmad, sarƙa ta fi kace ta gold fa.
Eh, sarƙar nake nufi. Wacce mommy ta baki gift kafin auren bikin manta.
Amma fa Ahmad.
Haba Fatima. Lafiyar mommy ya fi wannan sarƙar. Sannan mommy mahaifiyarki ce yadda take mahaifiyarki.
Shi kenan, ba damuwa. Zan ba ta, Allah ya ba ta lafiya.
Ke fa.
Wallahi Allah ya isa. Na rantsa da girman Allah ba zan taɓa yafe musu ba, Allah ya isa sun cuce ni. Na rantsa da Allah sun cuce ni. Kadara ko da nake da ita na ɗauka na baka. Fi sabilillahi. Ka daga ce kuma sun tare ka hanya sun ƙwace min sarƙa, sarƙa kenan guda ɗaya da na mallaka. Wallahi sun cuce ni gaskiya, Allah ya isa ba zan yafe ba.
Ki daina faɗa. Tunda ya tsira da lafiyarsa ba komai.
Sannu, Ahmad, kai wani abu mana akai. Ka duba baka ga abin da baiwa Allah take da Allah Ahmad ka tausaya mun. Ahmad. Inna lillahi wa inna ilaihi. Sannu.
Na.
Ka yi haƙuri. Ni tawa ta ƙare. Na so ka riƙe Fatima amana. Marainiya ce. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam.
Haba Fatima. Haba matar Ahmad. Me hakan ke nufi?
Hakan yana nufin cewa ka sake ni Ahmad. Ka sake ni! Ko bani aure ka ba saboda kuɗin ka ne. Saboda haka ni ka fita a rayuwata ba na buƙatar ka. Wannan irin baƙin talauci ne. Eh? Mutum ya saba da rayuwar jin daɗi a rayuwarsa? Ba zan iya ba. Amir? Allah ya raya shi.
Kan arziki ta guje ni, matata ta guje ni. Shi arziki nufi na Allah, akan shi matata ta guje ni.
Na gaji da irin wannan rayuwar talauci da nake ciki a rayuwata ban saba ba. Na gaji dan Allah dan Annabi Ahmad ka sake ni. Ni fa ba don komai na aure ka a rayuwata ba. Na aure ka ne saboda kuɗinka da ƙarfin arzikinka. Yanzu kuma ba ka da komai sun ƙare, saboda haka idan kai ɗan halak ne ka sake ni. Ai dan ba don komai na aure ka ba saboda kuɗinka ne, saboda haka ni ka fita a rayuwata ba na buƙatar. Wannan irin baƙin talauci ne. Eh, mutum ya saba da rayuwar jin daɗi a rayuwarsa? Ba zan iya ba. Amir? Allah ya raya shi.
Soyayya Na da daɗi, rabuwa ciki babu daɗi, ya min tabo a zuciya, matata ta guje ni. Shi arziki nufi na Allah, haka ma rashi daga Allah. Na afka a uba, mata ta zama sannadina. Sai mu ringa shuka alkhairi domin kwashi za ya ɗore. Wata rana sai labari, yau kar mu zan masu sharri.
Inda raina sani, wataran zan gani. Allah kai kake da ni, kai za ka fidda ni. Matata ta rabu da ni, ni da ɗana muna gani. Ashe abin duniya zai sake guje ni matata.
Jarabta daga Allah na mai yau da gobe, sharan hawayen da ke idona, ga kyautar kanan da ka bani Allah yana hannuna, ka kula da ni da ɗana ya masani, dukkanin cuta Allah kai ke magani. Matata ta guje ni sanadin rashin dukiya. Kin guje ni, kin guje ni, kin guje ni, kin guje ni, kin guje ni. Duniya makaranta yau na san na shige ta. Na gode Allah da ya sanar da ni tun ina cikinta. Wahalhalu da dama, tsare ni shirin na dama. Ka raba hani da ɗan kunama, bai da hali ko alama. Kin guje ni matata, hankali ne ko wauta. Shakuwa da masoyi daɗi, a koda yaushe kuna zumuɗi. Kun gan ku a tare kuna taɗi, soyayya take muku daɗi. Ɗauke take da tarin sirri, sai dai mu roƙi alkhairi. Wurin Allahu mai yaya share, amma ita soyayya wata ran gaibu ce.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fatima, kin guje ni, kin bar ni cikin takaici. Fatima, kin guje ni, kin bar ni cikin nadamar haɗuwa da ke. Tabbas. Gashi na gama makaranta, ban samu aikin yi ba. Barin garin nan ya kama ni dole. Zan koma garin Kaduna ko zan samu abin yi. Halin da mata Zazzaɓi ta bar ni tare da ɗana Amir. Na bar garin Jos na koma Kaduna domin in fara sabuwar rayuwa. Cikin ikon Allah ne Allah ya haɗa ni da wasu bayan Allah wanda har suka bani makwanci lokacin da na isa gari. A yanzu ma maganar da nake, Amir yana hannunsu.
Ikon Allah.
Abokina Ahmad, ka faɗa min menene sanadiyan shigowanka cikin nan? Me kai?
Na fara sai da ruwa. Sai wani bawan Allah ya kira ni da niyan zai sayi ruwa. Da na shiga kai mishi ruwan, sai wani abu ya faru da ni wanda a rayuwata ban taɓa tunanin wani abu makamancin haka ma zai iya faruwa da ni.
Wannan wani sabon salo ne haka?
Ashe kai mugu ne, azzalimi ne, maci amana, sannan kai baka da kirki?
Ke? Za ki matsa na wuce ne koya?
To sai ka gaya min wallahi tallahi me haɗinka da Hajara, me tsakaninka da Hajara?
To idan baki matsa na wuce ba, wannan ba komai na miki ba.
Na rantse da Allah, wallahi sai kai da ka sani mari na kai a wannan fuskar, sai kai da ka sani wallahi.
Ban taɓa da na sani ba, kuma ba zan yi a rayuwata ba.
Bayan na raba su faɗa da matar da ke gidansa, sai shi Alhajin ya ji daɗin abin da na mishi. Sakamakon haka ya bani aiki a gidan. Ya kuma nuna min boys quarters inda zan dinga kwana kwatsam.
Ba wai na zo gurinka don in baka haƙuri ko kuma gudun kar wani abu ya je zo bane. A'a. Na zo gurinka ne ina umartar ka da ka sake ni.
Ba zan sake ki ba.
Wannan shine halin da na shiga. Wallahi ba ni na kashe Shamsu ba. Matata ta kashe shi, ta kuma yi min tarko.
Ba wani abu bane, ta yi wa kanta ne ai.
Yanzu labari ya ƙare kenan.
Kotu ta sallami Ahmad Shehu, wanda aka yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai sakamakon kama shi da laifin kisa da aka yi. Jami'an tsaro sun gano cewa ba shi ya aikata wannan ta'asa ba, sakamakon haka kotu ta sallame shi tare da wasu ma da aka tsare a gidan yarin. Amma jami'an tsaro sun yi bincike akan tsohuwar matarsa domin gano inda take, ba su same ta ba, ma'ana ta gudu.
Gaskiya ban gane ka.
Alamu ya nuna haka. A baya dai sunana Zuma, amma yanzu ina amsa asalin sunana da mahaifina yanka min rago Musa. A kwanan baya, dan ba za ka manta ba, akwai waɗansu da suka zo suka ma fashi.
Eh.
Ba waɗansu ba ne, mu ne. Kuma sakamakon matanka Fatima ita ne ta ba mu contract ɗin yin aikin. Daga baya kuma aka zo aka samu matsala, cikon kuɗinmu ma ya gagara ya fito. Na daɗe ina neman ka. Ka yi haƙuri don Allah, ka yafe mu.
Ba damuwa.
Don Allah.
Ba damuwa. Tashi, tashi, tashi.
Ka yi haƙuri don Allah, ka yafe mu.
Ka kwantar da hankalinka. Wallahi har ga Allah na yafe maka. Ka ji?
Na gode.
Ahmad, na samu likita ya ce nan da an jima kaɗan za a sallame ka. Saboda haka ina ƙara baka haƙuri, abin ya faru ba wai deliberately ba ne, haka Allah ya aiko.
Babu da ai kaga abin ma it's not that serious. So ya zo da sauƙi.
Ahmad, kamar shekara 2 ina ta neman ka, ban iya ganin ka ba cikin yadda Allah sai a wannan lokacin a Kaduna.
Alhaji, kuma dai Allah dai ya sa lafiya.
Wallahi wato ba wani abu ba ne illa lokacin da nake fama da talauci, ba ni da yadda zan yi. Na je kasuwa na same ka, na gaya maka cewa ga matata tana cikin naƙuda za ta haihu, ba ni da kuɗin da zan biya mata kuɗin asibiti. Ka ce in zo gida in same ka, na je ka bani 500,000. Da wannan 500,000 da ka bani nake ta juyawa, yau na kai mallakin ina da kamfani guda biyu nawa, kuma ina cikin rufin asiri.
Allah sarki.
Saboda haka kar ka ce na biya ka, a'a, illa ina so kamar yadda kai min alheri zan baka naira miliyan 5 dan kai ma ka samu abin da za ka dinga yi bisa ga abin da kai min a baya. Na gode, Allah ya ƙara zumunci.
Amma Alhaji, irin ku ba ku ne.
Na gode sosai.
Ahmad,
Allah ya saka maka da alheri.
Kaga ranar alkhairi ko?
Ba komai.
Alhaji, Allah ya saka mana da alkhairi.
Bari in ɗauko cek ɗin a mota in kawo muku shi.
Allah ya ƙara girma
Ba da.
Matata ta guje ni, matata ta guje ni, matata ta guje ni, kin guje ni, kin guje ni, kin guje ni, ya zan yi da raina. Matata ta guje ni, shi arziki nufi na Allah, haka ma rashi daga Allah, na abuka a uba. Mata ta zama sanadi guje ni, shi arziki nufi na Allah, akan shi matata ta guje.
Da na sani ake wa kuka, da na sani ake wa kuka, da na sani ake wa kuka, rabuwa ta da kai nake wa kuka.
Ke buƙatar ki. Kin guje ni a lokacin da Amir yake buƙatar jin ɗumin mahaifiyarsa. Kin guje ni a lokacin da mahaifiyata ta rasa rayuwarta. Kin guje ni a lokacin da karayar arziki ya same ni. Sai yanzu ne za ki zo ki ce ni kar in guje ki. Fatima, na sake ki saki uku.
Na kar ka mun haka. Kai haƙuri ka taimaka mun. Kar ka manta. Akwai ɗa a tsakanina ni da kai. Ko dan Amir. Ka taimaka mun. Kar ka guje ni. Kar ka guje ni a lokacin da nake buƙatar ka. Kar ka guje ni a lokacin da za ka min amfani a rayuwata.
Aikin gama ya riga ya gama, Fatima. Sai dai ina baki shawara da ke da mai hali irin naki da ku gyara.
Fatima, ni ba butulu ba ne.
Soyayya na da daɗi, rabuwa ciki babu daɗi.
Abin da na tabbatar zan iya miki shi ne,
Ya min tabo a zuciya, matata ta guje ni.
na ɗauki nauyin cinki, rashin lafiyarki, da duk wani abu da kike buƙata.
Arziki nufi na Allah, haka ma rashi daga Allah.
Amma na yi miki katangan ƙarfe da gidana.
Na afka
Na yi miki katangan ƙarfe da iyalaina gabaki ɗaya.
mata ta zama sannadina.
Ina mai baki shawara, ki tattara ina ki ina ki cikin minti 10.
Na ina ina
Ringa shuka alkhairi domin kwashi za ya ɗore. Wata rana sai labari, yau kar mu zan masu shiri, sai mu zama masu alkhairi. Wata rana zai manna rana. Daga dai abin da ka shuka, wata rana shi za ka girba. In ka yi mai kyau ka duba, wata rana kai ne da riba.
Da na sani ake wa kuka, da na sani ake wa kuka, da na sani ake wa kuka, rabuwa ta da kai nake wa kuka.
Abin da ka shuka wata rana shi za ka girba. In ka yi mai kyau ka duba, wata rana kai ne da riba.
Ɗan makarantar soyayya, labarin soyayya, in kin shirya, ‘yan mata zan baki.
Ɗan makarantar soyayya ga labarin soyayya. In ka shirya masoyi buɗe kunnanka.
Kin san kullum soyayyar ki a zuci tana daɗa girma. Littattafan ki na soyayya na aje su a gefen dama. Ko jarabawa za na shige dan na san ban shan fama. Ya zan yi tun da ina son ki, hakan ya saka na shigo makarantar ki. Karatun za na karanta baraki, sai dai ƙarin shauƙi.
Masoyina mai kyan halayya, mai tarbiyya gida na manya, har a fuska babu na kamayya. Kai zana ba wata kwicin soyayya, dan ka riƙe ta hannu biyu ba gayya. Lamba ɗaya zana sa a takardar ka domin bani da tamkar ka.
Ɗan makarantar soyayya, labarin soyayya, in kin shirya, ‘yan mata zan baki.
Ha, ha,
Iya, iya,
ha, ha,
iya, iya.
Ɗan makarantar soyayya ga labarin soyayya. In ka shirya masoyi buɗe kunnenka.
Zan yi rawa ta in juya tunda ina ƙaunar ki. Nai tanadi na kalamai na kullum ina begen ki. Matar da za ta yi wa ‘ya'ya na tarbiya sannan ki. Mai kyan ado ga alkunya. Da ke zan zaga birnin soyayya. Daga nan wuce ho neman Saudiya ziyarar shafaki.